وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله. Yau muna safiya na Alhamis, 7 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, shekara na 1448 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan takwas, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke haɗuwa a wannan majalisi domin gudanar da darasi a cikin littafin Suwarun min Hayati Sahaba na Addoktor Abdulrahman Ra'fat Albasha da kuma littafin Uluwul Himma. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu da ƙasanmu da zuri'anmu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin gidajenmu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka yi amfani da mu, kada ka canja mu. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin, ya Allah, ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To, alhamdulillah, muna cikin kisan sahabi Abu Ayyub al-Ansari, wanda wannan shine darasinmu na uku a cikin kisan wannan sahabi. Mun ji cewa taken kisan wannan sahabi shine yudfanu tahta aswaril Qistantiniya ko Qustantiniya. Wannan sahabi za a birne shi a ƙarƙashin katanga, ko mu ce katangu ko ganuwoyi na Qistantiniya, wanda Qistantiniya a yanzu ita ce Istanbul a nan ƙasar Turkiya. Mun ji cewa wannan sahabi ɗaya ne daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sunan shi Khalid ibn Zaid an-Najjari. Khalid ibn Zaid an-Najjari. Daga cikin falala da daraja da matsayi na wannan sahabi, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sanda Annabi ya iso garin Madina, mutanen Madina sun fiffito, kowa yana kwaɗayi, yana so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidan shi, shine zai ba Annabi masauki a matsayin Annabi na baƙo, kafin zuwa wani lokaci Annabi a keɓance shi da wurin zama nashi na musamman. Sahabbai sun fiffito, kowa na sa rai yana kwaɗayi a ce Annabi a gidan shi zai sauka. Annabi ya taho kan taguwarsa da Abubakar radiyallahu an suna tafiya. Haka Annabi yake wuce gidaje, duk wanda aka wuce gidan shi sai ya samu damuwa, yanzu ba shi ba ne zai samu wannan falalan, wanda kuma ba a zo gidan shi ba sai ya sa rai.
Kowa na ƙoƙarin tara raƙuman ko za ta karkato ta tsaya a gidansa. Amma Annabi yana ce musu, ku ƙyale ta, fa innaha ma'mura. Ita wannan taguwan umarni ake bata daga gurin Allah. Ku ƙyale ta, ku rabu da ita. Haka ta tafiya, tana wuce gidaje, tana wuce, sai da ta zo gaban gidan Abu Ayyub, da kwai ɗan wani guri haka, sai ta gurfana a wurin. Farin ciki ya lulluɓe Abu Ayyub. Ta ƙara tashi ta tafi, ta kuma ƙara dawowa gurin ta gurfana. A nan ne ya tabbata lallai Abu Ayyub shine wanda Allah ya zaɓa da samun wannan babban falalan, ka samun wannan babban darajan. Ki suranta, ka suranta, yau a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sauka a gidanka. Allahu akbar. Ki suranta, ka suranta ya farin cikinka zai kasance yau a ce annabin rahama, annabin Allah ko zai sauka a gidanka. Allah ya zaɓi gidanka ko ya zamo nan ne inda Annabi zai sauka ya zauna tsawon watanni. Ya Allah, ko shakka babu wannan wata irin falala ce wacce ya mamakin girmanta, ya mamakin darajanta. Farin ciki ya lulluɓe zuciyan Abu Ayyub da matarsa, jin daɗi da murna. To sannan mun ji cewa Abu Ayyub gidan shi ya haɗu ne daga matakin ƙasa da na sama. Mana kamar a ce gida ne mai hawa ɗaya, da kwai ƙasa da kwai sama, da kwai ƙasa da kwai sama. To Abu Ayyub sai ya ajiye wa Annabi sama, ya je sama ya kwashe komai ya gyara wa Annabi sama, domin yana ganin sama ya fi dacewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A matsayin Annabi na mai daraja, mai kima sama da kowa, to shi ya kamata ya zamo sama, shi kuma Abu Ayyub ya zauna a ƙasa. Abu Ayyub ya zauna a ƙasa, Annabi ya kasance a sama. Amma sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifici ya zauna a ƙasa saboda zuwan baƙi. Saboda idan Annabi ya kasance a sama, to zai zamo kamar da kwai takura ga 'yan gida. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so ya takura ma wani. Wannan ne akan lura da haƙƙoƙin mutane. To sai Annabi ya fifici ya zauna a ƙasa, su kuma 'yan gida su zauna a sama. Amma sai dai Abu Ayyub shi ya fi so Annabi ya zauna a sama. Me yasa? Saboda Abu Ayyub yana ganin yau yanzu ya za a ce shi yana saman Annabi. Yanzu ya za a ce in wahayi ya zo, kun ga masoya na gaskiya ko? Kafin ya sauka zuwa ga Annabi sai ya wuce Abu Ayyub. Abu Ayyub daren farko ya kasa bacci da shi da matar shi. Sun kulle ƙofa, ya ce lallai mun halaka fa, mun halaka. Yanzu a ce mu ne a saman Annabi, yanzu mu ke sha makance tsakanin Annabi da wahayi. Ya ce mun halaka, mun mutu, mun lalace. Haka suka zauna a fargaba, a tsoro, ba su iya taka tsakiyan daidai saman, sai dai su rinka bi gefe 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 gefe, saboda tsananin girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tsananin soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu tashi daga daidai faɗin malam cewa dan bayan da gari ya waye, Abu Ayyub ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ba mu iya bacci ba, ba ni ba, ba maman Ayyub ba. Annabi ya ce, to me yasa ba ku iya bacci ba? Sai Abu Ayyub ya ce, na tuna cewa gani a saman wani gida wanda kai kana ƙasan gida. Duk motsi idan na yi, ƙura za ta iya kakkaɓowa zuwa gare ka, in cutar da kai. Sannan ga na sha maka tsakaninka da wahayi. Annabi sai ce, ka sauƙaƙa wa kanka ya Aba Ayyub. Ai mu ƙasan ya fi mana sauƙi. Mu kasance a ƙasa ya fi sauƙi daga mu kasance a sama saboda yawan masu zuwa, saboda baƙi kenan. To za mu tashi daga qala Abu Ayyub, haka ne?
Daga aqaman nabiyya ala salat.
Ina? Yawa, yawa, yawa. Na ga gurin, Ustaza Mariya, amma dan kuma baya kaɗan da zaki ga daidai qala Abu Ayyub. Mun karanta gurin, amma ina son ƙara karanta mana shi saboda shine cikatan wancan kissan.
To ya shi Allah saka da alkhairi.
Kin ga gurin qala Abu Ayyub?
A'a shi ban gani.
Daga daidai inda kika faɗi ɗin, sakin layi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, za ki ga daidai qala Abu Ayyub famtathaltu li amri rasulillah.
To na gani ya shi.
Yawwa, yawwa. Qala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya ce famtathaltu li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na aiwatar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah ya ce mu kasance a sama, shikenan sai na misaltu ga umarnin annabi, na aiwatar da shi, mu kasance a sama. Muka ce da zama a sama, annabi kuma yana ƙasa. Ila an kanat lailatun baridatun, har zuwa sanda wata dare mai tsananin sanyi ta kasance. Ana har zuwa sanda aka yi wata dare, wannan daren barida, ana mai sanyi, an yi sanyi a daren. Abu Ayyub ya ce fankasarat lana jarratun, sai wata tulu. Idan aka ce jarra, ita ce tulu da ake tara ruwa a ciki, tukunyar laka da ake tara ruwa a ciki, ita ce jarra. Fankasarat lana jarratun, sai wata tulu tamu ta kari, ta tsage, ta fashe kenan. Wa uriqa ma'uha fil ulliya, ruwanta ya kwarara ya zube a wannan saman. Ulliya bi ma'ana matakin sama da Abu Ayyub suke, annabi kuma yana ƙasa. To wannan tulun ta fashe, ruwanta ya kwarara ya zube a ƙasa. Faqumtu ana wa Ummu Ayyub, faqumtu ila alma. Abu Ayyub sai muka tashi zuwa ga ruwan. Ana wa Ummu Ayyub, da ni da Ummu Ayyub, matar shi kenan. Walaysa ladaina illa qatifa, gashi ba mu da komi sai dan katifa haka, katifa mayafi haka, ko wannan mai kaman katifa mai taushi. Kunna nattakhidhuha lihafan, mun kasance muna riƙanta a matsayin zanin lulluɓa. Kun ga wannan ya nuni akan irin rayuwar da Abu Ayyub yake ci. Abu Ayyub ba wai mai kuɗi bane ko mai mulki ko mai muƙami. Da Allah ya zaɓi annabi ya zauna a gidan Abu Ayyub, tsantsan kyauta ne daga Allah, falala ce kawai daga Allah. Ba wai Abu Ayyub ya fi kowa kuɗi bane ko muƙami. Yanzu misali da ashe za mu yi babban malami a anguwanmu ko a gidanmu, me za mu yi tunani? Za mu yi tunanin bara a duba masaukin da ya fi kowanne kyau a sauke shi, ko ba haka ba ne? Bara a duba gidan Alhaji wane, gidan wane, a yi mai tarba ta musamman. Haka ne ko ba haka ba ne? Kamala ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya za a mai gidan Abu Ayyub ne ya zauna, ba wai dan Abu Ayyub ya fi kowa kuɗi ba, mulki, ba wai dan Abu Ayyub zai fi kowa jin, ba wai dan Annabi zai fi jin daɗi bane a gidan Abu Ayyub. La, a kawai tsantsan kyauta ne da falala daga gurin Allah. To haka falalan Allah take, haka kyautan Allah take, ba a jayayya da ita, ba a jayayya da ita. Kuma baya nuni don mutum ya fi kuɗi ko kyawun guri ya fi sauran mutane a wurin Allah, baya nuni, baya nuni. Da haka da wannan tulun ta tsage ta fashe, ruwanta ya kwarara ya zubo ƙasa. Abu Ayyub ya ce da shi da matarsa haka suka tashi zuwa ga wannan ruwan tsawon dare ba su yi bacci ba. Gashi ba su da komi sai wannan mayafin mai taushi, su riƙe shi a matsayin mayafi na lulluɓa. Ya ce wa ja'alna nunashifu biha alma, haka muka dinga tsane ruwa da wannan mayafin.
Khawfan min an yasfa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan jin tsoro kada wannan ruwan ya isa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana as-sabahu ghadawtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sanda gari ya waye, sai ne sammako na je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qultu, nace: bi abi anta wa ummi, fansan mahaifina da mahaifiyata gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni akrahu an akuna fawqak ya rasulullah, lalle ina kyamata in kasance a samanka. Mana Abu Ayyub har yanzu yana ganin girman abu, duk da Annabi ya haƙurantar da shi, ya lallashe shi, amma Abu Ayyub yana ganin girman a ce yau shine a saman Annabi. Mu kalli wannan soyayya ta gaskiya ta Abu Ayyub. Ce ya manzo Allah, ina kyamata in kasance a samanka, wa an takuna asfala minni, kai kuma ka kasance ƙasa da ni. Thumma qasastu alaihi khabar al-jarra. Daga nan Abu Ayyub ya labarta wa Annabi labarin wannan tulun. Fastajaba li, sai Annabi ya amsa min, in ji Abu Ayyub. Annabi ya yadda ya hau sama kenan. Wa sa'ida ila al-uliyya, Annabi ya hau matakin sama. Wa nazaltu ana wa Ummu Ayyuba ila suful, da ni da Ummu Ayyub sai muka sauko mataki na ƙasa, muka ce da zama. Aqama an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu fi baiti Abi Ayyub. Daidai nan zamu tashi dama. Aqama an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu fi baiti Abi Ayyub. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gidan Abu Ayyub nahwan min 7 ashhur, kimanin wata 7. Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gidan Abu Ayyub kimanin wata 7. Musuranta yau a ce Annabi ya sauka a gidanki, ya zauna a gidanka sallallahu alaihi wasallam kimanin wata 7. Wallahi wannan ba ƙaramin falala ba ne. Ƙur'anin da zai sauka a sanda Annabi yake gidanku, a gidanku zai sauka. Ya Allah. Hatta tamma bina'u masjidihi fil ard al-khala, har zuwa sanda aka gama gina masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasa wacce take al-khala, wacce take ba komi a kanta na gini, allati barakat fiha an-naqa, wanda taguwan ta gurfana a wannan wajen. Fantaqala ila al-hujurati allati uqimat hawla al-masjid lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da aka gama gina masallaci sai ya koma zuwa ga waɗannan ɗakunan allati uqimat hawla al-masjid lahu, wanda aka gina su a kewayen masallaci, lahu gare shi, wa li azwajihi, da kuma iyalansa matansa. Faghada jaran li Abi Ayyub, Annabi sai ya zama makwabci ga Abi Ayyub. Akrim bihima min mutajawiraini, wannan usubi na ta'ajjub, ana kayi mamaki ko kayi mamaki kasancewansu makwabta guda biyu, ana ya mamakin haka, kayi mamakin kasancewansu makwabta guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abi Ayyub. To wannan gaban tana mana bayani akan tsawon zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a gidan Abi Ayyub. Mai ba kwana ɗaya ba, ba sati ɗaya ba, ba wata ɗaya ba, kimanin wata 7 yana zaune a gidan Abi Ayyub. أقام النبي عليه الصلاة والسلام في بيت أبي أيوب نحوا من 7 أشهر. النبي صلى الله عليه وسلم يا زونا أجدا أبي أيوب كيمان وتا بكوي حتى تم بناء مسجده في الأرض الخلاء، har zuwa sanda aka gama gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasa wacce take alkhala, ai al-khaliya, wacce take ba komi a kanta, ba gini ba wannan fili kenan, allati barakat fiha an-naqa, wanda taguwan ta gurfana a wurin. Domin a inda taguwan ta gurfana a nan ne masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, da ko wani fili haka a nan ta gurfana, to a nan ne aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gaba kaɗan kuma gidan Abu Ayyub, sai gidan Abi Ayyub ya zamo nan ne masauki, filin kuma nan ne masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fantaqala ila al-hujurat, da aka gama gina waɗannan ɗakunan, da aka gama gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, To a kewayen masallacin sai aka yi ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine fantaqala ila hujurat, sai Annabi ya tashi ya dawo zuwa waɗannan ɗakunan allati uqimat hawla almasjid lahu, wanda aka tsaida su a kewayen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Annabi da kuma matansa sallallahu alaihi wasallam. Faghada jaran li Abi Ayyub, sai Annabi ya zamo makwabci ga Abi Ayyub. Akrim bihima min mutajawirain, ana kai mamaki kasancewansu makwabta guda biyu. Wannan usubi na ta'ajjub. Ahabba Abu Ayyub Rasulallahi salawatullahi wa salamuhu alaihi hubban. Abu Ayyub ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin so, malaka alaihi qalbahu wa lubbahu, wanda ya mallake kwakwalwansa da zuciyarsa, ya mallake gaba ɗaya kwakwalwarsa da tunaninsa da kuma zuciyarsa. Wa habbar rasulul karimu sallallahu alaihi wasallama Aba Ayyuba hubban. Hakanan shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so Abu Ayyub wani irin so, azalal kulfata fima bainahu wa bainahu, wanda ya gusar da duk wani kulfa fima bainahu wa bainahu, abin da ke tsakaninsu. So ne wanda yake tsantsa, wanda babu wani nauyi ko tilastawa a tsakani. Waja'alahu yanzuru ila baiti Abi Ayyuba ka'annahu baituhu. Haka Annabi ya dinga ganin gidan Abi Ayyub kamar ka ce gidansa ne, ko kuma mu ce so na musamman wanda ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin gidan Abi Ayyub ka annahu baituhu, kamar gidansa ne. Haddatha Ibn Abbas qala, Abdullahi dan Abbas ya ba da labari ya ce, kharaja Abu Bakr radiyallahu anhu bil hajira. Abu Bakr, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wata rana ya fito da tsakiyar rana. Kharaja Abu Bakr radiyallahu anhu bil hajira. Abu Bakr radiyallahu anhu wata rana ya fito bil hajira, ma'ana a tsakiyar rana. Alhajira shine tsakiyar yini sanda rana take da tsananin zafi, wuraren irin ƙarfe 1 a nan gurin, 1 da ɗan wani abu, shakishan lokacin hajira, tsananin zafin rana bayan zawali. To Abubakar ya fito daidai lokacin ilal masjidi, zuwa masallaci, wanda su a wancan lokacin, wannan lokacin kamar lokacin hutu ne a wajensu. In rana ta yi zafi sosai, to a yankin Hijaz galiban lokacin hutu ne a wajensu, so suna da tsananin zafin rana sama da namu, ga sahara da sauransu. To galiba ne mutum zai aiki da safe da yamma, dare da sauransu, amma tsakiyar rana mutum sai ya huta. Abubakar radiyallahu anhu sai ya fito a daidai wannan lokacin da ba lokacin fitowa bane, ilal masjid, zuwa masallaci. Fara'ahu Umar, sai Umar ya ganshi radiyallahu anhu. Faqala, sai Umar ya ce, ya Aba Bakrin, ma akhadaka hadhihi as-sa'a? Me ya fito da kai wannan lokacin? Ana me ya fito da kai a tsakiyar rana haka, lokacin hutawa da sauransu? Qala, sai Abubakar ya ce, ma akhrajani illa ma ajidu min shiddati al-ju'. Ya ce ba abin da ya fito da ni sai kawai abin da nake ji na tsananin yunwa. Allahu akbar. An Abubakar radiyallahu an musuranta ya fito a tsakiyar yini, tsakiyar rana, ya haɗu da Umar. Umar ya ce, me ya fito da kai ya Ababakar a irin wannan lokacin? Abubakar sai ce ba abin da ya fito da shi sai abin da yake ji na tsananin yunwa. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, wa ana wallahi ma akhrajani ghairu dhalik. Ni ma wallahi ba abin da ya fitar da ni sai haka, ni ma yunwa nake ci. Allahu akbar. Mu kalli rayuwar waɗannan manyan sahabban guda biyu, Abubakar, Umar radiyallahu an. Abubakar ya fito, A tsakiyar yini, abin da ya fito da shi bai da komi a gida, yunwa ce ta fito da shi. Umar radiyallahu anhu haka. Fa bainama huma kadhalik, a yayin da suna kan haka, kowa na yunwa ta fito da shi, ba abin da zai ci, ba abin da zai sa. Idh kharaja alaihima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal, kwatsam sai manzo Allah shi ma ya fito wurin su, faqal, annabi ya ce, ma akhrajakuma hadhihi as-sa'a, me fito da ku wannan lokacin? Qala, suka ce, wallahi ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min shiddati al-ju', ba abin da ya fito da mu sai kawai abin da muke ji a cikin mu na tsananin yunwa. Ma'ana yunwa ce wacce ba kaɗan ba, yunwa ce da mutum bai zai iya jure mata ba, yunwan ta kai yunwa har mutum ya kasa zama. Subhanallah, mu kalli irin rayuwar da sahabbai suka yi a gidan, ba ɗan abin da mutum zai sa a cikin shi, ba su aje ɗan kaza ɗan kaza. Yanzu kowa daga cikin ma'anar la'ala yana da wasu 'yan dabaru, in abu kaza ya ƙare to ga ɗan abu kaza, in abu kaza ya ƙare to ga ɗan abu kaza. Ba za dai a zauna irin wannan zaman ba. Suka ce abin da ya fito da su kenan. Qala alaihi salam, sai manzon Allah ya ce, wa ana wallazi nafsi biyadi, annabi ya ce ni ma na rantse da wanda raina yake a hannunsa, ma akhrajani ghairu dhalik, ba abin da ya fito da ni in ba hakan ba, ni ma yunwa ce ta fito da ni. Ya Allah, annabi alaihi salatu wassalam shi ma abin da ya fito da shi kenan. To su waye saura kuma? Makalli annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yunwa ta fito da shi, Abubakar, Umar. Wannan na mana adalcin musulunci da kyawun musulunci da kuma irin rayuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwar da Allah ya zaba masa yi, rayuwar da Allah ya zaba masa tare da kasancewar shi ya fi kowa matsayi, ya fi kowa a wurin Allah, amma irin wannan rayuwar Allah ya zaba masa, saboda duniya ba komai bace, wannan duniyan ba komai bace. Annabi alaihi salatu bai tara ma kanshi ba, bai ɓoye ma kanshi ba, bai gina ma kanshi ba, bai tattara wa kanshi ba, ya bar sauran mutane cikin yunwa. La, bal rayuwan ɗaya ne, in annabi ya samu al'umma suka samu, sallallahu alaihi wasallam. Abubakar radiyallahu an ya fito a tsakiyar yini, tsakiyar rana, rana na ƙwallon kai. Umar radiyallahu anhu ya haɗu da shi, ya Ababakar, me fito da kai wannan lokacin? Ya ce wallahi yunwa, ba abin da zan samu ciki na. Umar ya ce ni ma wallahi abin da ya fito da ni kenan, yunwa, ba abin da zan samu ciki. Suna zaune a wannan, suna tare a wannan halin, kawai sai ga annabi shi ma ya fito. Annabi ce me fito da ku wannan lokacin, tsakiyar rana, lokacin da mutum zai je dan huta? Suka ce wallahi ya rasulullah, ba abin da mu sama shi mu ne, yunwa muke ji. Annabi ya ce ni ma wallahi na rantse don raina yake a hannunsa, ba abin da fito da ni sai wannan, ni ma ban ci komai ba. Sai annabi ya ce quma ma'i, annabi ya ce ku tashi tare da ni, ku biyo ni. Fantalaqu, haka suka taho. Fa'atau baba Abi Ayyub, ana suka taho su uku kenan. Na farko annabi sallallahu alaihi wasallam, na biyu Abubakar, na uku Umar radiyallahu an. Fantalaqu, sai suka tafi. Fa'atau baba Aba Ayyub, suka zo kofan gidan Aba Ayyub al-Ansari, sahabin mu na yau ko, suka zo ƙofar gidan shi radiyallahu an. Wa kana Abu Ayyub yaddakhiru li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kullu yawmin ta'am. Abu Ayyub ya kasance kowane rana yana ajiye wa annabi abinci. Abu Ayyub ya kasance kowane rana yana ajiye wa annabi abinci. Fa idza abta'a anhu, idan annabi yayi jinkiri daga zuwa ya karɓa abincin, walam ya'ti ilaihi, annabi bai zo gurin Abu Ayyub ba fi hinihi, a lokacin da yake zuwa, at'amahu li ahlihi, sai Abu Ayyub ya ba iyalansa. Man Abu Ayyub yana ajiye annabi kowane rana abinci sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da kwano a gidan Abu Ayyub. Idan annabi ya zo alhamdulillah, in annabi ya zo ba lokacin zuwan shi ya wuce, sai Abu Ayyub ya ba iyalansa. Falamma balaghu albaba, Sanda suka iso ƙofar Abu Ayyub, kharajat ilaihim Ummu Ayyub, sai Ummu Ayyub ta fito zuwa gare su. Wa qalat, tace: "Marhaban bi nabiyillahi wa man ma'a." Madalla da annabin Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, da wayanda suke tare da shi. Fa qala laha annabi alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce ma Ummu Ayyub: "Aina Abu Ayyub? Ina Abu Ayyub yake?" Fasami'a Abu Ayyub sautan nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub sai ya ji muryan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'malu fi nakhlin qaribin lah. Abu Ayyub ya kasance yana aiki fi nakhl, a gonan dabinai. Annakhl su ne icen dabino. Qaribin lahu, wacce take kusa da shi, ma'ana kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji muryan annabi. Fa aqbala yusri'u, sai ya fuskanto yana sauri, yana sauri, yana sauri. Wa huwa yaqulu, yana cewa: "Marhaban bi rasulillahi wa man ma'a." Ma dalla da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam da wayanda suke tare da shi. Mun ji masoya na gaskiya, barakallahu fikum. A ce ma dalla da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam da wayanda suke tare da shi. Thumma atba'a qailan, daga nan sai biyo bayan maganan shi yana mai cewa: "Ya nabiyallah, ya annabin Allah, laysa hadha bil waqti alladhi kunta taji'u fihi. Ya rasulullah, wannan ba lokacin da ka saba zuwa ba ne, ya rasulullah." Faqala alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce ma Abu Ayyub: "Sadaqta, kayi gaskiya, kayi gaskiya, ba lokacin da saba zuwa ba ne." Thumma intalaqa Abu Ayyub ila nakhilihi, daga nan Abu Ayyub ya tafi zuwa dabinansa ko gonan dabinansa. Faqata'a minhu izqan, sai Abu Ayyub ya yanko wani izq. Idan aka ce izq, shine kamar mu ce reshi ko mu ce kwanso, kwanso na dabino, irin gungu babba haka na dabino. Abu Ayyub ya sa adda ya yanko shi. Fihi tamr, a jikin wannan kwansan ko wannan reshen na dabinon akwai tamr, akwai dabino. Idan aka ce at-tamr a Larabci ko shine dabino wanda yake nunanne, wanda ya bushe. Dabino yana da matakai daban-daban. A Larabci da aka ce tamr, tana nufin dabino wanda ya nuna ya bushe, sai ce mai tamr. To fihi tamr wa rutab, sannan a jikin wannan reshen akwai rutab. Rutab, idan aka ce ma dabino rutab, shine dabino wanda ya nuna amma bai bushe ba. An gane, ya nuna, ya isa ci, ya nuna amma bai bushe ba. In ya bushe sai a ce mai tamar, in bai bushe ba rutab. Wa busur, da kuma busur. Shi ma busur shine dabino wanda ya fara nuna amma bai gama nuna ba. Dan Allah mun riƙe sunayen dabinan nan guda uku, matakai uku. Wanne ne tamr? Shine wanda ya nuna ya bushe. Rutab, wanda ya nuna bai bushe ba, yana ɗanye kenan. Busur kuma fa, wanda bai gama nuna ba. To duka nau'in dabino da ana ci. To Abu Ayyub sai je ya yanko wani reshe, ko mu ce wani kwanso na dabino ko gungun dabino wanda ya haɗa duka waɗannan ukun. Akwai wanda ya nuna ya bushe, akwai wanda ya nuna bai bushe ba, da akwai wanda kuma bai kammala nuna ba. Faqala alaihi salatu wassalam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aba Ayyub: "Ma aradtu an taqta'a hadha." Annabi ya ce ban so ka yanko wannan ba. Ala janaita lana min tamrihi? Dan me baka ɗauko mana daga wanda ya nunan ba kawai ya bushe busasshen, ba sai ka haɗo duka wannan guda ukun ba daban-daban, ɗaya kawai ya isa. Qala, sai Abu Ayyub ya ce: "Ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahbabtu an ta'kula min tamarihi wa rutabihi wa busrihi." Ya ce ya manzo Allah, ina so ka ci daga dukan ne, ina so ka ci daga shi tamar ɗin da rutab ɗin da busur ɗin. Ya ce ai ya manzan Allah, wala azbahanna laka aidan, na rantse zan ma yanka. Eh, ai ni ba ƙaramin karamci ba ne da daraja ce ka zo Da haka bacin wannan ma annabi zan ma yanka. Qala, sai annabi ya ce wa Aba Ayyub, in zabahta, idan zaka yanka, to fala tadhbahanna zata laban, to kada ka yanka mai madara, ma'ana kamar mai shayarwa haka kenan, zata laban, wacce take da madara a hantsanta. Fa akhadha Aba Ayyuba jadyan fadhabahahu. Abu Ayyub sai kama jadi. Aljadi shine ƙaramin ɗan akuya haka ko rago, shine jadi. Abu Ayyub sai ya kama shi, fadhabahahu, ya yanka shi. Thumma qala limra'atihi, daga nan Abu Ayyub ya ce wa matarsa, Ummu Ayyub kenan, i'jini, ki maza ki kwaɓa ajin, ma'ana gari ko mu ce kullu na yin waina kenan. Wa khbizi lana, ya ce ki mana waina ta musamman. Sai ce wa anti a'lamu bil khabz, e ke dama kin fi kowa ƙwarewa wurin iya yin gurasa, ma'ana ya ɗan yabe ta, ya wasa ta, ya fasa mata kai. Kun san dama mutum galiban yana son yabo. Ya ce wa matarsa, a haɗa mana ƙullu a wannan, a shirya mana shi, ki mana gurasa ta musamman domin ke kin fi kowa iyawa. Sai ta ji daɗi. Shi kuma Abu Ayyub thumma akhadha nisfal jadi, daga nan ya kama rabin wannan ɗan akuyan ko mu ce ɗan bunsurun ko ɗan ragon, fatabakhahu, nan da nan ya dafa shi, ya daddatsa shi, ya sa a tukunya aka dafa shi, farfesu kenan ko. Wa amada ila nisfihi thani, ya nufi rabin na biyu shi ma, fashawahu, shi kuma ya gasa shi ko ya soya shi. Allahu akbar. Aiki ga mai ka kenan. Ya kamata maza su iya shiga kicin kenan. Ga Abu Ayyub, ga Abu Ayyub, ga Abu Ayyub sai ya bar wa iyalinsa Ummu Ayyub ɓangaren abin da ya shafi yin gurasa da shirya shi, shi kuma abin da ya shafi gashi da farfesu shi kuma ya je. Allahu akbar. Ya Rab, duk wannan wa suke mawa? Suna yi wa annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Falamma nadija at'am, sanda abincin ya dafu, wa wudi'a baina yaday annabi sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, aka ajiye wannan abincin a gaba annabi sallallahu alaihi wasallam da abokanansa, ga dabino, tamr, rutab, busr, ga gurasa na musamman, ga nama nau'i biyu, soyayye da wannan. Akhadha ar-rasul qit'atan min al-jadi, annabi sai ya ɗau yanki na wannan ɗan ragon ko ɗan akuyan, wa wada'aha fi raghif, annabi ya sanya shi fi raghif, a cikin gurasa. Raghif shine yanki na gurasa. Wa qala, annabi ya ce, ya Aba Ayyub, ya kai baban Ayyub, badir bi hadhihi alqit'ati ila Fatima, ka tafi da wannan yankin da sauri zuwa wurin Fatima. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yar shi Fatima radiyallahu anha. Annabi ce kai sauri ka kai ma Fatima ya Aba Ayyub, fa innaha lam tusib mithla hadha منذ ayyam, domin Fatima bata sami irin wannan ba tun tsawon kwanaki. Wannan na mana irin rayuwar da annabi yake da iyalinsa. Ba rayuwa bace ta tarawa ko ta ɓoyewa, ba rayuwa bace ta mulki, ta ƙasaita, ta nuna isa. Rayuwa ce ta yin an samu a yi amfani da shi, in ba samu ba a haƙura. Irin wannan rayuwar ita ce rayuwa mafi daɗi. Kada mutum ya ɗiban ma kanshi da yawa, kada mutum ya karkata zuwa ga duniya karkata na gaba ɗaya. Wallahi wallahi wannan duniya misalin matafiya ne, muna kan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya haɗa ni da duniya? Mali wa duniya, me ya haɗa ni da duniya? Annabi ya ce misalina da duniya nan kawai misalin matafiyi ne wanda ya ɗan shiga ƙarƙashin inuwa, daga nan ya bata ya wuce. A duniyan nan mu matafiya ne, muna kan hanya ne, muna kan hanya ne, ba nan ba ne inda za mu zauna. Umar radiyallahu an a lokacin da ya je gurin Abu Darda, ya ga irin rayuwar da Abu Darda yake ciki, Umar hankalin shi ya tashi, ya ce zan yi ma aike.
Abu Darda ya ce barin tuna ma da wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya ce guzurin ɗayanku a duniya ya kasance kaman guzurin mahai matafi. Kada mutum ya ɗiban makanshi da yawa a duniyan nan, ya tara makanshi matsaloli da yawa, ranar lahira a riƙe shi, a riƙe shi ranar lahira. Mutum ya sauƙaƙa wa kanshi. Abu Dhar ya ce ma wani bawan Allah, muna da wani gida can, lana baitun hunak, muna da wani gida can, yana nufin lahira. Ya ce muna tura kayayyakinmu ne can, duk kayan da muka samu sai mu tura, don in mun tashi zuwa wancan gidan ba sai mun sha wahala da yawa ba. La ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Ayyub, ka kai ma Fatima, domin bata sami irin wannan ba tsawon kwanaki da yawa, bata samu ba, ta daɗe bata samu irin wannan, ka kai mata. Kuma wannan ya nuna mana dan mutum ya yalwata wa kanshi wani lokaci ko ya ci abu mai daɗi wani lokaci, ba matsala a ciki. Waɗannan duk abubuwan da Allah ya ajiye a duniyan nan, Allah ya ajiye su ne don bayinsa muminai su amfana su bauta masa. Abin da yake hananne shine duniya ta shagaltar da mutum, shine daɗin duniya ya shagaltar da mutum, daɗin duniya ya mance da mutum lahira, ya mance da mutum mahaliccinsa. Falamma akalu wa shabi'u, sanda suka ci suka ƙoshi, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce khubzun, annabi ya ce gurasa, wa lahmun da nama, wa tamrun da dabino wanda ya nuna ya bushe, wa busrun da wanda bai ƙarasa nuna ba, wa rutabun da wanda ya nuna amma bai bushe ba. Wa dama'at aina, kawai sai idanun annabi suka fara hawaye, annabi yana kuka. Haka bayin Allah suke, ni'ima ƙara musu tsoron Allah take. Su bayin Allah ni'ima ƙara musu tsoron Allah take. Sai sa annabi da ya ci wannan, annabi sai fashe da kuka, idanun annabi suka yi hawaye, annabi ya kuka. Thumma qala, daga nan annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, inna hadha huwa an-na'imu alladhi tus'aluna anhu yawm al-qiyamah. Lallai wannan shine ni'iman da za a tambaye ku akan shanan gobe kiyama. Ya Allah, wannan shine ni'iman da za a tambaye ku akan shanan gobe kiyama. Allah shi thumma la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im, za a tambaye ku kan ni'ima. Allah zai tambaye ku kan ni'ima da yayi muku. Fa idza asabtum mithla hadha, annabi shi idan kuka sami irin wannan, fa darabtum bi aydikum, kuka sanya hannunku, darabtum ma'ana kuka sanya hannunku za ku ci kenan, fihi, faqulu, ku ce bismillah, ina farawa da sunan Allah. Fa idza shabi'tum faqulu, in kun gama ci sai ku ce alhamdulillahi alladhi huwa ashba'ana, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kosar da mu, wa an'ama alaina, yayi mana ni'ima, fa afdala, ya yawaita falalan shi a gare mu. Allahu akbar. Haka mumini yake, in zai ci zai ci da sunan Allah, in ya gama zai gode wa Allah. Ya san wannan abun ba daga gare shi ba ne, ba dabaran kanshi ba ne, ba wayan shi ba ne, ba daga Allah ne. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kosar da mu, yayi ni'ima a gare mu, yawaita falalansa. Thumma nahada ar-rasulu salawatullahi wa salamuhu alayhi, daga nan annabi ya tashi zai wuce. Wa qala li Abi Ayyub, annabi sai ce wa Abi Ayyub, i'tina gadan. Annabi ce ma Abu Ayyub, gobe ka zo wurin, gobe ka zo ka same mu. Wa kana alaihi salatu wassalam la yasna'u lahu ahadun ma'rufan illa ahabba an yujaziyahu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance babu wani wanda yake masa tukuici ko ya masa wani abu mai kyau, ko ya masa dubu ta arziki, illa ahabba an yujaziyahu alai, face sai annabi ya so ya saka masa sallallahu alaihi wasallam. Me wannan yake nuna mana? Annabi mu ba ci ma zaune ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi mu ba hannun shi a ƙasa yake ba, kullum sai dai a bashi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jigon ulul himma, bal duniya gaba ɗayanta a wurin annabi take koyan kyawawan ɗabi'u da halaye da himma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya yi masa abu mai kyau, to Annabi yana so ya ga cewa ya saka masa gwargwado. Kamar yadda Annabi ya ce, duk wanda ya muku abu mai kyau to ku saka masa. In ba ku da abin saka masa, Annabi ya ce to ku yi masa addu'a har sai kun ga ko ya ga kaman kun saka masa. Lakin na Aba Ayyuba lam yasma' dhalik. Sai dai da Annabi ya ce wa Aba Ayyub, gobe ka zo mana, Abu Ayyub bai ji ba. Faqala lahu Umar ridwanullahi alaihi. Sai Umar yardan Allah ta tabbata a gare shi ya ce wa Aba Ayyub, inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an ta'tiyahu gadan ya Aba Ayyub. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ka zo wurinsa gobe, ka zo ka same shi gobe ya Aba Ayyub. Faqala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya ce, sam'an wa ta'atan li rasulillah, ji da biyayya gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gobe zan zo. Falamma kana al-ghad, sanda washe gari ya kasance, ذهب أبو أيوب إلى النبي عليه الصلاة والسلام. أبو أيوب سيدي يقولون النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاه وليدة، سي النبي يباشي كيوتن بيوة، وليدة بمعنى جارية صغيرة، يباشي بيوة هكا كرمة، كانت تخدمه، وتتاكسن تتنا النبي هدمة. وقال له النبي يشيوى أبا أيوب، استوصي بها خيرا، ina maka wasici da alkhairi da ita, ana ka kyautata mata, ka riƙe ta da kyau, ta kasance amana a wurinka ya Aba Ayyub. Fa inna lam nara minha illa khaira. Annabi ya ce domin ba mu ga komai daga gare ta ba sai alkhairi, alkhairi kuma mu gani daga gare ta. Ma damat indana, iya tsawon zamanta a wurin ba mu ga komai kanta ba sai alkhairi, dan haka kyautata mata, shi ma'ana istawsi biha khaira. عاد أبو أيوب إلى بيته ومعه الوليدة. أبو أيوب yanzu ya dawo gida tare da shi da kwai baiwa. Falamma ra'atha Ummu Ayyub, sanda Ummu Ayyub ta ga wannan baiwan, qalat, sai ta ce, liman hadhihi ya Aba Ayyub? Wannan baiwan fatawa ne ya Aba Ayyub? Qala lana, sai Abu Ayyub ya ce baiwan mu ce. Manahana iyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne ya ba mu kyautanta. Faqalat, sai Ummu Ayyub ta ce, a'zim bihi min manihin wa akrim biha min minha. Ta faɗi wannan magana. Wannan magana take ɗauke da ta'ajjub. A'zim biha min manih, ma'ana kayi mamakin girman wanda ya ba da kyautanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa akrim biha min minha, kayi mamakin karamci da matsayin wannan kyautan. Faqala, sai Abu Ayyub ya ce, wa qad awsana biha khaira, Annabi yayi mana wasici da ita da alkhairi, Annabi ya ce mu riƙe ta da kyau, mu kyautata mata. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi haka kanta. Faqalat, sai Ummu Ayyub ta ce, wa kaifa tasna'u biha hatta wa kaifa nasna'u biha hatta nunaffidha wasiyyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta tambaye mijin ta ce, to yaya zami da ita yanzu har mu zartar da wasiyar manzo sallallahu? Ya zami yanzu wasiyar da Annabi ya ce mu kyautata mata, ya zami mu zartar da wannan wasiyar? Ta tambaye mijin. Faqala, sai Abu Ayyub ya ce, wallahi la ajidu wasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biha khairan min an u'tiqaha. Yace wasiyan da Annabi ya mana na mu kyautata mata da alkhairi, yace ni ban samu wani abu da yafi zama alkhairi ba sama da mu ƴanta ta. Faqala, sai ta ce, hudita ila sawab, an shiryatar da kai zuwa ga daidai. Fa anta muwaffaqun, kai wanda aka datar ne. Summa ataqaha, daga nan ya yanta ta. Allahu akbar. Mu kalli irin wannan gidan. Abu Ayyub farko da suka karɓi wannan baiwan, bai ce yanzu misali bara ya kwafi abin da ya kashe da ita ba, tunda ya kashe kuɗi. Baiwan kuma in aka saida ta za a samu kuɗi da yawa, ko bai ce yanzu bara ya kwafi abin da ya kashe na dukiyan shi ba. Sannan ita ma wannan matan Ba duniya ba ne a gabanta, tana ta ce a mun samu duniya, ka saida ta yanzu ni ma ka zo ko 500,000 ne ka bani cikin kuɗin ko kaza. Ba wannan ba ne a gabanta. Allahu akbar. Watakan wallahi wallahi wallah, matuƙar muna so mu samu mafita, mu samu canji a rayuwarmu, a zamantakewarmu, wallahi sai mun cire son duniya a gabanmu. Wannan son duniya daga cikin manyan cututtukanmu da matsalolinmu. Wannan son duniyan shi yana daga cikin tushen da yawan matsalolin da muke ciki. Duniya, duniya, me zan samu, me zan tara. Rayuwa yanzu gaba ɗaya ta zama ana gina ta ne akan lissafi, da me zan samu, me za a bani, wayewa ne kawai, jari hujja faqat, duniya kawai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa kalli wannan mata Ummu Ayyub, ta ce yanzu ya zami da wannan baiwan har mu zartar da wasiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya ce ina muku wasici ta alkhairi. Wannan mijin ya ce wallahi ban samu wani abu da za mu yi ba wanda ya fi alkhairi sama da mu yanta ta. Wannan matan ta ce haba da Allah, ba ta ce haba, mu ma muna da buƙata fa, mu ma kaza, mu ma kaza, mu ma kaza, yanzu shikenan kaza kaza kaza. Ya ce a hudita ila sawab, ta dan mijin kirari, ta ce an shiryatar da kai zuwa ga daidai, ma'ana Allah ya datar da kai. Fa anta muwaffaqun, ta ce kai datacce ne, Allah ya datar da kai. Ta ce ka ji mai gida, eh kai na musamman ne, shine anta muwaffaq. Thumma a'taqaha, daga nan ya yanta ta, aka sake ta fi sabilillah, an ba Allah ita. Kun ga yanzu muna tunanin wannan ladan zai tsaya ne ga mijin kaɗai? La wallah, zai samu matan ita ma, zai samu matan ita ma. Allah ka datar da mu. To ina ji sai mu dakata anan, sai mu tashi hadhihi ba'du suwari hayati Abi Ayyub al-Ansari fi silmihi, falau utiha laka an taqifa ala ba'd suwari hayatihi fi harbihi la ra'aita ajaba. Sai mu tashi daidai nan insha Allah. To za mu dakata nan gaba ɗaya, barakallahu fikum, saboda wasu dalilai. Eh, ai mana afuwa. Idan Allah ya ara mana tsawon rai, insha Allah za mu biya bashin ulul himma da mu samu mun yi ba. Muna roƙon Allah ya amshi ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya tsare mana imaninmu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah muna roƙonka ilimi mai amfani. Muna roƙonka jin tsoronka a bayyane da kuma ɓoye. Allah ka yi mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ka shigar da mu aljannanka da rahamanka ya rabbal alamin. Allah ka shigar da mu aljanna da rahamanka da falalanka ya rabbal alamin. Allah ka haramta ma wuta cin naman jikinmu. Ka jikan iyayenmu, ka gafarta musu, ka nawwara kaburburansu. Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka nawwara kaburburansu, ka sa ya zamo dausayi daga cikin dausaya na aljanna. Ya Allah muna roƙonka husnul khatima. Ya Allah muna roƙonka kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kyautata ƙarshenmu, ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika akan aqida da tauhidi ya rabbal alamin. Allah ka sanya mana albarka a gidajenmu, ka sanya mana albarka a zuri'anmu, ka sanya mana albarka a majalisinmu ya rabbal alamin. Ya Allah ka sanya mana albarka a majalisinmu. Ya Allah ka sanya mana albarka a majalisinmu, ka sauƙaƙe mana Ƙur'ani, ka tabbatar da shi a ƙwaƙwalenmu, ka ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa, ka ba mu aminci daga fitintinu ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله بالفردوس الأعلى. آمين يا رب، آمين يا رب أجمعين.